An gudanar da shagulgula daban-daban a bikin wannan rana, kuma sakamakon yadda bikin ya samu halartar jama'a, ya sa waɗanda suka shirya bikin shan alwashin ci gaba da haɓaka shi, ganin yadda aka fara shi sannu-sannu kawo yanzu.
Shekara 10 kenan tun da aka fara gudanar da ranar Hausa ta duniya a shekara ta 2015. Yau a shekara ta 2025 gashi Allah ya bamu iko mun zo cibiyar ƙasar Hausa. Kamar yadda tarihi ya nuna, duka sarautun Hausa sun fara ne daga nan Daura, wadda ita ce headquarter. Gashi duka al'umma sun zo daga dukkanin ƙasashen Hausa bakwai da ƙanne bakwai.
Sakamakon yadda aka bunƙasa wannan biki na harshen Hausa, akwai tawaga ta musamman daga Jamhuriyar Nijar da ta isa garin na Daura.
Shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ce irin wannan abu yake so, harakan tarihi, musan ina muka hito kuma ina za mu. Shi ne gaskiya. An fara ganin Hausawa sun fara barin gado. Kenan dole yanzu mu koma mu nemi gadon mu, mu san ina muka hito kuma mu san ina za mu. Shi ne abin da ya kamace mu.
Mahimmancin harshen Hausa a duniya ya sa mahalarta bikin da dama nuna buƙata ga mahukunta.
Yawan ɗalibanmu masu karanta Hausa tun daga ƙasa har sama ya ragu ƙwarai-ƙwarai da gaske. Saboda haka dole da gwamnatoci da mu jama'a masu Hausawa da dukkan wanda abin ya shafa, ya kamata mu ɗauki matakai mu tabbatar cewa mun ɗauki mun sanya yaranmu suna karanta wannan. Me ya kamata? Na farko dai mu tallafa masu su shiga. Na baya bayan sun gama kuma mu samu masu aiki da za su yi.
To, taken bikin wannan rana na harshen Hausa na duniya shine amfani da harshen Hausa wajen wanzar da zaman lafiya, wanda zaman lafiyar nan na daga cikin abin da Hausawa ke fafutuka ganin sun samu, musamman arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro da ma wasu sassa na Jamhuriyar Nijar.